Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Prince ya shiga damuwa sosai, kada fa yarinyar nan ta raina masa wayo. Nothing has changed in her feelings towards him. Shin shi kaɗai yake rawarsa yake tsalle ko yaya? Ire-iren tunanin da ya ta yi kenan a yau. Sai ji yayi ana kiran as-salatu. Yayi sallah ya gode wa Allah ya kuma roƙar musu dukkan alkhairinsa. Da safe sai wajajen ƙarfe 11:30 ya tashi, yayi wanka ya sa ƙananan kaya, ya shigo falon Ummana, ya gaishe su ita da Nene. Sai Taiwo da ke zaune ita ma sun gaisa. Ummana na tsokanar sa wai daga sulhu sai yau ya ƙara zama yaro. Prince yayi dariya kawai ya ce, ai Ummana, Aishan ta ce ita sai ta yi jam za ta komo don neman magana. Sai Nene kuma sun bi bayanta, ni kamar ba da mai bin bayana sai babanta. Sai Ummana ta ce, ai jan aji ake maka, ka san Indo Aisha ba daga nan ba. Hamma ya girgiza kai ya ce, ai na shaida, ai jarrabawa lafiya. Ta ce, kai dai yau ka shirya ka je zance kawai, daga nan sai ka gwada sa'arka. Ya ce, mhm. Aisha ana can gida tun jiya dama da suka tafi iyayenta suka sake yi mata nasiha ta zaman aure, suka ce kuma ta gode wa Allah ya bata surukai na ƙwarai da mijin da yake matuƙar ƙaunarta, dan an gwada shi ta ko ina kuma ya ci wannan gwaji. Duk wasu experiments da suka ɗora jikan akanni bai faɗi ko ɗaya ba. Don haka suka ce ta kawar da maganar ta yau daga ranta, ta fuskanci aurenta da mijinta da iyayen mijinta, ta kyautata musu ta kuma riƙe su da kyau. Baba Barau ya ce, tunda na ga ya matsa ko zaki haƙura ne ki bar jam ɗin dan ban ga amfanin ta ba tunda ƙasar za ku bari. Ta ce, baba gara kawai in yi, ko babu komai dole zan koma makaranta, ina so in ci gaba. Baba Barau ya ce, to shikenan babu komai. Addar Kumo ta ce, gara dai ki ƙara satin kema sai an yi miki shirin amarya kamar yadda aka yi wa ‘yar uwarki Maryama. Yanzu ne za mu kai ɗiya dan waccan kaiwar daman yin sa kawai aka yi. Umman ta ce, ni ma wallahi zan fi son haka. Aka ce to shikenan Allah ya yi musu albarka. To ɗazu bayan azahar tana tsakar gida sai ga babanta ya shigo ya ce Hamma ya kira shi ya ce zai zo an jima ya yi musu sallama saboda gobe Litinin zai wuce Lagos, jibi kuma zai tafi Argentina. Aisha ta ce to shikenan babu damuwa. Ta ma rasa me take ji, shin tana farin ciki ne ko aka san haka? Sai dai kuma har ranta abin da ya faru ya wuce, amma kuma sai take jin haushin Hamma da ya ce zai tafi, wato bai ma damu da ita ba da ta ce ba za ta bi shi ba ko da Hasina ce kila kuka zai ta yi mata. Satin nan da ta yi a gida quite sure ta san cewa Hamma ba shi da laifi, amma kawai dukkaninsu ta ji sun bata haushi daga Tayo harshe din. Amma daga baya ta ga tana missing ɗinsa. Amma jiya yadda ta ji Baba Barau yana bata labarin nacin da ya yi a kanta, ya dawo Gombe ma gaba ɗaya, duk sai ta ji tausayinsa ya kama ta tare da sansa mai girma. Dama abin da take so kenan, ta ga an damu da ita ana ƙaunarta. To gashi ita ma dai kamar Prince ya fara santa, amma wannan cewa da yayi zai koma bai matsu su tafi tare ba ya bata haushi. Ta sake kwana a gidan Baba Barau dai, ta dawo gidansu ta yi kwance har aka yi sallar magariba. Dama tun yau da safe aka fara yi mata gyaran jiki ita ma. Ummanta ta sa aka yi mata halawa da sidilka, ta ce ba za a ƙara ba. To yanzu ana yi da sallar magariba, Umma ta miƙa mata abu ta ce ta je ta dirje jikinta da shi, ta haɗa mata lalle da humra kuma ta ce ta ɗauraye jikinta da shi. Aisha ta ce to, ta shiga ban ɗaki ta yi ta gama ta fito. Gaba ɗaya ɗakin har waje ƙamshi ke tashi. Ta ce Umma ni dai tabbas mura za ta kama ni in dai kullum zan yi wannan wankan. Hajiya Zainab ba ta tanka mata ba ta ce ki shirya ko Hamma yau zai zo zance. Ta ce kai Umma ina tsoho ina zance. Umma ta ce fetal kenan, ana so ana kaiwa kasuwa. Ni dai ki shirya kya ji da gulmarki. Ta wuce ta barta a wurin nan. A haka ta tashi ta yi sallar isha'i, sai ta ɗauki man da ummanta ta bata ta shafa, ta saka undis ɗinta black, ta ma rasa kayan da za ta sanya. Akwai wata abaya da ummanta ta zo mata da shi daga hajji, bar taɓa saka ta ba dama suka tafi Lagos da Nene. Ita ta ɗauka ta sanya, white and silver take kuma cip cip jikinta, sai ya kwanta lip lip a jikinta. Ƙugun nan nata ya fito masha Allah. Ta ce ta san dai ta yi ƙiba saboda a bayan kamar yana so ya matse ta. Dama ƙarin ƙibar nata har haka ne. Ko da ta gama ta ɗauko warwarayen da Nene ta zo mata su daga Makka ta saka su, ta saka ƙananan 'yan kunne, ta yi fakin kitsanta ta yi gammo da shi, sai ta ɗauki gyalen a bayar ta yafa. Tana zaune ta ji ana gaisuwa a tsakar gida, gabanta ya faɗi. Shi kuma a ɓangaren Prince tunda aka yi sallar magariba ya ɗauki wanka, ya ma dai kasa cin abinci, ya yi sallah yana zaune da jallabiya har aka yi isha'i. Sannan ya shigo cikin ɓangaren Ummana. Nene ta ce ya zo ya ci abinci, ya ce a ƙoshe yake, bari ya shirya za shi gidansu Aisha zai musu sallama. Ta ce to shikenan. Ya shiga ciki ya ɗauko ƙananan kaya sai kuma ya mayar, ya ce gidan surukai ne. Sai ya ɗauko wata baƙar veles na maza, tana da shara-shara haka sai ɗaukar ido take yi. Wando da riga ne irin iya cinya ɗin nan, ɗinkin ya kama jikinsa. Haka Hamma ya shirya tsaf, ya ɗauko hularsa ya saka baƙa ita ma. Wani sassanyen ƙamshi ne ke tashi daga jikin Prince. Ai yana fitowa sai Tayo ta sa guda har ma sai da ya ji kunya. Su ne duka suka juyo, ya ce me haka Tayo? Ta ce ko dai mu ɗauko mayafi mu bi ka, na ga ɗaukar amarya za ka je a yau. Ya ce kash. Nene ta yi ɗan murmushi, dama tun bai fito ba suke jin.
Kamshi. Lallai Aisha Siddiqa ta ciri tuta. Yau kayan da yake ta wannan rawar kafar haka zai je zance. Alhamdulillah, Ninin ta faɗa tana gode wa Ubangijinta. Ya ce musu sai ya dawo, ya fita. Ya ɗauki Malam Buhari suka wuce. Prince ya sallama a gidansa Aisha. Malam Yunus yana tsakar gida suna zaune da Umma, ya amsa ya ce ya shigo. Ya shigo ya gaida su. Sun burge shi sosai domin sun shimfiɗa katuwar da duma, ga abinci nan a gefe, ga sallayar Umman Aisha da hijabinta a kai. Wato dai a nan ta yi sallah. Tana gefen Malam Yunus suna hira tana dama fura. Shi kuma ya gida akan tuntu. They look so simple and very in love. Masha Allah kawai ya faɗa a ransa. Ya ƙaraso suka gaisa, ya ce Ummana na gaishe ku. Malam Yunus ya ce suna amsawa, ina Daddy? Ya ce ai ya koma Lagos tun ɗazu. Su Nena su ma jirgin safe za su bi gobe. Ya ce to shikenan, Allah ya kai su lafiya. Sai aka yi shiru. Umma ta ce shiga falo mana hamman su, bari in kira Petal ɗin. Nan Umma ta kwaɗa mata kira, ta amsa daga cikin ɗakinta ta ce ga hamman ku ya zo. Ki ɗebo ruwa da abinci ki kai masa. Sannan ta ce hamman su a kul kai min fulako. Yayi dariya ya ce Umma ai daga gida nake. Furar kawai zan sha. Ta ce to shikenan, bari ta kawo maka. Ta nuna masa ƙofar falo ya shiga ya zauna yana jiran gimbiyar tasa. Can sai ga ta ta fito. Umma ta ce ɗauki fura da kindirmo ki tafi masa da shi. Ta ce to Umma. Umma duk sai ta ga wani kyawun diyar tata ya taso. Ta ce lallai Aisha dai an girma masha Allah. Ta yi sallama ta shiga. Fuskar dai a gimtse da ɗan nisa tsakanin falon baban nata da cikin gida. Prince ya amsa mata ta shigo, ya ɗaga ido yana kallonta. Tashi yayi dan ya taya ta da kayan hannunta amma sai ya kasa. Wani kamshi take yi da ya rasa wani iri ne tun shigowarta. Ta ƙara cika, ga wata abaya nan da ta saka ta kwanta a jikinta lif lif. Gaba ɗaya surarta ta fito waje. Shi yarinyar nan take so ta jiƙa wa aiki a gaban iyayenta. Tana shigowa ta yi sallama ta ji ya amsa. Tunda ta fito tsakar gida take jin wani irin kamshi. Yanzu da ta shigo ma kamar tana aljanna. Prince ya amsa mata, ta ɗan ɗaga kai ta kalle shi. Hasbunallah, abin da ta faɗa a ranta kenan. Ta ce my husband yayi kyau. Abinka da fari ya sa baƙaƙen kaya. Duk ya bar kasun ba sai ya sake zama yaro ɗan shekaru 35. Ta ƙaraso kusa da shi, kamshi duka ya cika ko ina. Ta ajiye furar da tire ɗin akan tebur ɗin kusa da shi sannan ta zauna. Duk yana binta da kallo. Ta zauna akan kafet ta ce Hamma ina yini? Ya ce lafiya lau. Ta ce ya su Ummana da Nene da maman Kiki? Ya ce duka suna nan lafiya, ya kike? Ta ce alhamdulillah. Sai kuma suka yi shiru dan gaba ɗaya ko kawa yake yi da kansa domin da ta duka yanzu ajiye tire ɗin nan a gabansa ba ƙaramin ɗaga masa hankali ta yi ba. Ta yi masifar kyau, ga lallan nan ashe har kafa aka yi mata shi. Waɗannan siraran abin hannun nata da ta saka sai ya ƙara musu kyau sosai. Ga wani ƙamshi da take yi ya rasa ko na menene. Kai shi kamar ma har canza kala Siddiƙan nasa ta yi. Ya kafe ta da ido yana yi wa kansa faɗa, shi fa ba yaro ba ne. Me haka yake yi kamar wani sabon matashi? Zuciyarsa ce ta ce masa to me marabata da hakan tunda dai tuzurin saurayi ne yayi sa'ar samun sweet 16. Sai duk suka yi shiru. A hankali ta ce Hamma a dama furar? Ya ce eh a dama. Ta tashi ta matso da furar sai kuma ta gaba ta ɗauko bowl ba, sai ta miƙe zuwa dining ɗin falon. Ta duka kaɗan tana neman tangaran ɗin dama fura. Gaba ɗaya shi kuma ya kafe ta da ido. Dukawar nan da Aisha ta yi ba ƙaramin ƙara rikita shi ta yi ba. Sai ya ji kamar ya sanya ihu ya ce subhanallah, yarinyar nan dai nema take yi ta kashe ni a gidansu. Ta ɗauko ta ƙaraso tana zama sai ta ji tashin motar babanta. Ta ce a'a, Abba fita yayi, ina zuwa. Sai ta leƙa waje ta gan shi ta ce Abba ina zuwa? Ya ce Baba Barau ne ya kira ni. Ta ce to a gaishe shi, sai ka dawo. Haka ta dawo kamar wata ƙaramar yarinya ta zauna ta sa fura a gaba tana dama masa, duk sun kasa magana. Da ta gama ta juye a bowl ɗin ya ce shi a ƙwarya zai sha. Da fulatanci ya faɗa masa sai kawai ta ce to, ta miƙo masa ƙwaryar. Sai ya nuna tebul ɗin gefensa ya ce a can za ta ajiye. Ta taso za ta ajiye ya cire hularsa a gefe. Ai tana ajiyewa ya riƙo ta sosai. Abinka da abaya mai santsi nan ya jiyo jigida a ƙugun nata. Cikin murya ƙasa ƙasa ya ce Siddiƙa, na zo ba da haƙuri ne, ki yi haƙuri kin ji, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Sauri kika yi kika yi gaggawa, da ba sai an kai ga haka ba ma za ki ga action ɗin da zan ɗauka. Ta yi shiru ta ce ya wuce Hamma. Ya ce ai ba wanda zai taɓa ki Aisha in yi shiru. I'm not like that. Iyaye sun wuce gaban wasa. So ko ba ke ba ko wani na ga an taɓa wa iyayensa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Balantana kuma ke matata. So again I'm so sorry. Ta ce wallahi Hamma ya wuce. Sam Aisha ba ta da riƙo. Yayi hugging ɗinta ya ce Aisha, I miss you so much. Siddiƙa ta yi wani lif ta kwanta a jikinsa tana jin ƙamshi da shauƙi. Ya ce ke baki missing ɗina ba ko?
Ko? Ai na ga har wata ƙiba kika yi irin ko a jikin ki ɗin nan. Ni kuwa kin ga har rama na yi. Ban san haka nake son kasancewa da ke ba sai a week ɗin nan. Siddiqa ta ɗaga kai ta kalle shi tace ƙwarai kuwa. Amma ke ina jin har yanzu a matsayin father figure nake ko? Ta yi murmushi tace ashe mita ce da kai haka Hamma, tun yaushe aka yi maganar nan? Yace to kallo na fa kika yi ido cikin ido kika ce min wai kin gama auren. Sai kawai ta rufe idanuwanta. Yace no matter how I am feeling, babu abin da zai sa na taɓa furta haka. Tace ai fushi na yi. Yace to ki daina magana idan kika yi fushi, kin ji Aisha, saboda kar ki faɗi abin da daga baya zaki zo kina nadama. Tace to shikenan Hamma. Kafin ta ƙarasa ta ji ya sakar mata kiss. Sai kawai ji yayi ludayin farar da ke hannunta ya faɗa a ƙasa. Ƙarar ya sa ya ƙyale ta dan ya san dai a gida suke. Aisha ta sulale daga cinyarsa ta ɗauki ludayin ta yi hanyar dining za ta ajiye. Har ta yi rabin tafiya ta ji mutum a bayanta. Kafin ta juyo ya rungumo ta ta baya. Buɗe baki ta za ta yi magana ya sa mata hannu a bakin ya ce kar ki manta Umma tana nan. Haka dai ta yi shiru ba dan taso ba. Al'amarin na Hamma Abdulrashid ba ƙaramin mamaki yake bata ba. Can ta ji yana ƙoƙarin haɗe ta da bango. Ai bata san da ta ce baby. Ai babyn nan da Siddiqa ta ce sai ya kuma kwance masa notuka. Ya juyo da ita ta kalle shi ya kalle ta. Babu wanda ya sake cewa komai. Duk ɗan karatun da ya fara koya mata ya zubar a yau. Gaba ɗaya ya zuba sababbi. Ɗan baby brand ɗin nata ya juye shi ta ƙwarya. Babu abin da Prince yake so irin ya angwance a yau. Siddiqa ita ta fara dawowa tunaninta na kada fa abbanta ya dawo. Ta yi maza ta ƙwace daga jikinsa. Hamma ya yi lamo ya tsaya yana kallonta. Bai ma san lokacin da ajiyar zuciya ta ƙwace masa sosai ba. Ita kuwa kunya kamar ta nutse a ƙasa. Sai da duk suka nutsu ma kunyar ta sako mata. Siddiqa, kina son kashe ni ko? Ya ɗago yana kallonta. Da ta ji ma abin da ya faɗa, gaba ɗaya muryarsa ta disashe. Ita dai ta rufe fuska da hannunta. Hamma yana ƙare mata kallo. Ya saki gashin kanta da ya riƙe. Dama ɗan kwalin ya riƙe da zamewa a ƙasa. Ya duka ya ɗauko mata ɗan kwalin ya bata. Ta ce Hamma ya aka yi? Ya ce ke ce mana. Ta koma ta zauna akan kujera kamar ba ita ta gama cewa baby ba. Prince ya tsaya ta gyara ɗan kwalin nata sannan ya ƙaraso inda take har wani ɗingishi ta ga yana yi. Ita dai ta daina kallonsa. Ya zauna a kusa da ita ya ce baby. Ta yi murmushi ta ce in miƙo maka furar? Ya ce a'a, kin manta kin bani fura da kindirmo? Ta yi dariya ta ce inna lillahi, duka ta ce. Za ta miƙe Hamma ya janyo ta yana dariya. A ransa yana son kunyar nan tata amma ya san sai ya mayar da ita mara kunyar ƙwarai. Prince ya ɗan murmusa ya ce yarinyar nan bata san abin da nake ji a zuciyata ba ne. Ta ce menene kake dariyar mugunta? Ya ce baby, tausayinki nake ji saboda baki san abin da na tanadin miki ba. Gaba ɗaya lokacin fuskarsa ta canza, ya dawo ɗan ƙabilar Yoruba yana mata wani arnan kallo. Ita ji ta yi kamar ma cikinta ne yake murɗawa. Sai ga hon ɗin babanta ya dawo. Aisha ta zabura ta ɗauki gyalanta ta miƙa wa Hamma hularsa. Duk ta ruɗe na rashin gaskiya. Shi dai yana kallonta yana murmushi. Ta ce dan Allah Hamma ka sha furar nan. Ya karɓa yana sha yana kallonta. Sai raba idanu take yi kamar munafuka. Ta ce Abba ya ce zaka je Argentina, ba Qatar ka ce zaka ba? Ya kalle ta ya ajiye furar bayan ya gama sha ya goge baki ya ce ki zo mu tafi tare gobe. Ina son kasancewa da ke baby. Kin dai ga yadda nake son kasancewa da ke ko? A ranta ta ce yanzu Hamma Abdul nake abubuwan nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata sani ba ashe a fili ta faɗa. Ya ce baki ga komai ba ma. Hamma ya samu abin da yake so kuma dole ne yayi yadda yake so. Siddiqa ta yi murmushi ya ce mu tafi ɗin. Ta ce Hamma wallahi ina so na yi jam ɗin. Kuma jiya ma bayan kun tafi umma na tana ta murna zan ƙara one week kafin mu tafi. Gashi ka ce ka ƙara hutu. Allah kaɗai ya san sai yaushe za mu dawo. Ka yi haƙuri ina gamawa ko Sunday ne na yarda mu tafi. Prince ya numfasa ya ce shikenan baby ba komai. Amma dole ne in tafi ranar Alhamis saboda na yi mantuwa a Argentina. Sai in haɗa abin da zan ɗauka Friday in wuce Qatar don in ɗan huta kafin Monday ɗin. In ya so Monday sai ki taho ko? Ke dai ki yi min addu'ar kan in mutu kafin Monday ɗin. Siddiqa ta ɓata rai ta ce haba Hamma. Ya ce baby ba za ki gane ba ne. Ya riƙo hannunta ya kai bakinsa ya yi kissing. Daga nan Hamma ya tashi ya ce bari in tafi. Ta ce to shikenan. Suka fito a jere. Siddiqa ta ga sai da ya tsaya ya sake kimtsawa. Suka fito tana gaba yana binta a baya. Har da dumar su umman ta babu kowa. Ta leƙa ɗakin Umma ta ce Umma ga Hamma zai tafi. Umman ta fito suka yi sallama. Hajiya Zainab ta ce baban naku ya shiga wanka. Yayi musu sai da safe. Ta raka shi har ƙofar gida tana tafiya salalo salalo tana kuma dama masa lissafi. Ta ce da safe za ku wuce da nene? Ya ce ai ni sai na zo na sallama amaryata. Jirgin rana zan bi ko na yamma. Ta ce okay to sai da safe Hamma. Ya ce ban hannunki. Ta bashi ya sa hannu a aljihu ya ɗauko waya ya saka mata a ciki. Ya ce zan kira ki da daddare kar ki bacci. Ta ce to shikenan. Ya sa hannu ya ɗan mata side hug da kiss. Ya kalle ta ya ce I love you so much Siddiqa, sai na kira ki. Ta ce okay. Har ya fita ya kusa shiga mota ta ce I love you too a hankali. Shi kuma Hamma da shegen ji ya ce Aisha me kika ce? Ta yi cikin gidansa a guje. Zuciyarsa yau sai la haula Wala quwwata illa billah. Dan farin ciki ne ziryan a ciki. Idan Prince ya tuno abubuwan da suka faru a yau, sai murmushi ya dawo. Babu kowa a falon Ummana, shi ma bai neme su ba, yayi cikin ɗakinsa ya faɗa gadonsa ya kwanta. Tariya kawai yake yi a kwakwalwarsa na lokacin da Siddiƙa ta kira shi da baby. Daga ƙarshe ma jiya zai ɗaga wa kansa hankali, sai kawai ya haƙura ya tashi ya je ya sakar wa kansa ruwa. Ya ce yanzu a yadda yake nan, ta yaya za a yi sati ba sa tare? Bayan ya fito daga wankan ya yi sallah, sai ga wayar Kiki, suka gaisa. Tana ta bashi haƙuri kamar za ta yi kuka. Antin ta Firdausi ta faɗa mata dukkan abin da ya faru. Ya ce mata ai ya wuce, yanzu ma ya dawo daga wurin Aisha din. Kiki ta ce tana ta kiranta amma a kashe. Ya ce zai tura mata da sabuwar lambarta. Kiki ta ce wai kana nufin zance ka je? Haka ta yi ta yi masa shaƙiyanci son ranta. Ko da suka gama hirarsu da Kiki, ya kira mutuniyar a waya. Sau biyu bata ɗauka ba, sai a na ukun ne ta ɗauka. Siddiƙa ta ce Hamma, shi kuma ya ce bebin Hamma, ba na ce karki yi bacci ba? Ta ce ban san na yi ba, gajiya ce kawai. Ya ce a'a, me aka yi har kika gaji? Kar ki zama lazy wife mana. To wallahi gym zan kai ki kina isowa Qatar. Siddiƙa ta yi dariya ta ce hidimar biki fa. Ka manta biki muka gama? Ai na ɗauka hidimar Hamman ne ya gajiyar da ki. Siddiƙa ta zaro ido ta ce good night. Kit ta kashe wayar. Haka suka yi bacci mai daɗi da mafarkan juna masu daɗi a yau. Da safe su ne suka wuce, shi kuma jirgin sa ƙarfe 6 na yamma zai tashi. Yanayin sallar la'asar ya sallami Ummana da uban ƙasa. Ya ce daga nan zai biya wajen Aisha, daga can ne kuma zai wuce airport. Gobe ne jirgin sa na Argentina zai tashi ƙarfe 12 na dare. Uban ƙasa da Nani Ummana suka yi masa addu'a da fatan alkhairi. Ummana ta ce lallai ya ce wa Aisha ta zo mata. Ya ce to shikenan, na ba ta waya za ta kira ki. Yau dai Prince wankan ƙananan kaya aka yi, duk ya zama ɗan yaro ƙarami. Ko da ya iso gidan Abba baya nan, sai Umma suka gaisa. Yana so ya je ya yi sallama da Baba Barau. Umma ta ce Aisha ta raka shi. Nan ta saka hijabi, Malam Buhari ya kai su. Suka shiga suka gaida shi. Hamma ya ce an jima kaɗan zai tafi. Baba Barau ya yi musu nasiha ya kuma sanya musu albarka. Ya ce idan ya isa ya yi settling ya kira shi, sai a shirya mata tafiya ko bayan sati ne saboda ya kimtsa. Da sauri Prince ya ce ai Monday za ta taho baba, babu abin da za a kimtsa. Baba Barau ya yi dariya ya yi musu sallama. Haka suka fito suka dawo gidansu Aisha. A falon Abba suka zauna. Karfe 4 lokacin, kuma ƙarfe 5 zai tafi airport domin jirgin ƙarfe 6:15 ne. Nan ya lalace a wurinta, ta kawo masa abinci ya ɗan tsakura yana hira yana abubuwansa. Ita ma dai yau Siddiƙar bata hana shi ba, ko dan tana ganin za su rabu ne. Ga Abba baya nan, to gani suke ba su da wata takura. Ita ummanta ma bacci ne ya ɗauke ta, dama ta saba bacci tsakanin azahar da la'asar. Malam Buhari yana daga waje ya duba agogo shi kaɗai ya ce oh, yaran zamani, sai jirgin ya tashi ya bar shi ko? Domin dai gaba ɗaya Prince ya zama yaro kankani, duka nan ya lalace wurin su Aisha. Sai jin wayarsa ya ta yi ƙara. Malam Buhari na tuna masa jirgi ba zai jira shi ba fa. Nan dai ya dawo hankalinsa ya nutsu ya ɗauka. A ladabce Malam Buhari ya ce yallaɓai, na ga 5:30 ne, ba 6 ne tashin jirgin ba? Ka san akwai ɗan tafiya fa. Ya ce yana zuwa. A gajarce ya yi maganar, ya yi maza ya kalli agogo ya ga ƙarfe 5:40. Ya ce baby, kin sa na yi missing flight ina. Ta ce babu ruwana. Ya ɗauki wayarsa ya yi dialing wata namba suka gaisa. Ya ce yanzun nan zan bar Jeka da Fari, zan samu jirgin? Ya ce to shikenan, babu komai, a yankar min wani ticket ɗin na morning flight gobe. Aisha ta zare ido tana kallon sa, shi ma tashi yayi ya zauna yana kallon ta. Ta ce Hamma, da gaske kake wai ka rasa jirgin? Ya ce mata cewa ya wai sai dai in yi gudu, ni kuma bana son hanzari, shine kawai nace a yanko min na gobe da safe. Bari in tashi in tafi, dan ina kallon ki haka ɗin nan ba zan iya barin gidan nan ba. Aisha ta miƙe, shi ma Prince haka. Har sun zo ƙofar gidan Prince ya ce ina fa da gida a garin nan, ko mu je ki gani? Yana mata wani irin kallo, ta ce no, ta yi cikin gida ta bar shi. Har ta shiga gida sai ta ga message ɗinsa ya ce an jima zai zo ya kai ta fadar Gombe. Nani Ummana tana son ganin ta. Ta ce to shikenan, babu damuwa. Sai ga wayar Malam Yunus ya ce Abdulrashid an tafi? Ya ce wallahi Abba na yi missing flight ne sai da safe. Karfe 6 zan tashi amma zan fita ƙarfe 5 ne. To kuma ga hold up. Abba ya ce asha, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Hamma ya ce amin amin. To sai ka kai ta wajen Ummanan da kanka kawai ko? Prince ya ce eh, dama na ce zan kai ta anjima. Baba ya ce to shikenan. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.